Wannan wani bature ko na Amerika ne yake sukan ayoyin mirasi, sai kaga kallon sa kurin ake. In ka kalli alil bayani a asar asabuha isarun fi ina, wato iskar ɗafiha, wato sama sama take, kamar ka ɗora ƙwarya haka ko sakaina a kan kogi, yana mai wani nauyi zai yi a wajen ahalin bayani da wanda za ka yi haka za su gan kashe keke. Wa hamalati ilmin lisan, da ma'abota ilimin harshen larabci, himmatul balagatu fursanil kalami, da shugabannin balaga da kuma wato duwatsu a wajen zance. Waje habizatul bara'a, da kuma jahabiza jam'u jihbiz, wato shine sadauki na wato kera magana. Fihim kasirun, mulhidi mai musu kuma mai munkari a cikinsu kasirun masu yawa ne. Da shari'a atidun, mai kuma ƙin shari'ar atidun, wato mai makami ne.
Fama minhum man ata bi shay'in
Yusaru fi mu'aradatihi, a cikinsu ba wanda ya zo da wani abu da aka taɓa yusaru aka taɓa samu fi mu'aradatihi wajen kwaikwayon Qur'ani ya ja da shi.
Wala allafa kalimatayn
Fi munaqadatihi, ko ya hau hau da kalmomi guda biyu kawai ya talifin su fi munaqadatihi cikin warware Qur'ani.
Wala qadara fihi ala
Mad'anin sahihin, ko bai sami ikon wato masoka ingantacciya ba.
Wala qadaha
Talifu min zini bi zalika labi zandin shahihi, wanda yake almutakallif, wanda ya kallafa wa kansa ya yi ƙoƙari wato ya suka, ba abin da ya sai labi zandin shahi, sai kurin taɓewa da i. Kamar zandi shine kamar a ce wato itace wanda ake hura wuta da shi. A nan guri na nufin ba abin da ya samu, da abin da ya rubuta ba wanda zai gane cewa na abin wani mai ma'ana ne kurin.
Illa bi zandi shay'in bal ma'surun an kulli man
Balil ma'asur an kulle man rama zalika ilqa'uhu fil ajzi bi yadayhi, abin da aka taba samu daga duk wanda yi nufin yi wa Qur'ani wannan, ilqa'uhu fil ajzi bi yadayhi, sai ya jefa shi a cikin gaji, wato gajiyawa, ya daure hannunsa ya jefa shi. Wannan kusu ala aqibai, kuma sai ya kai da kafarsa, sai ya gudu, ba zai samu dama ba. Qur'ani wasa ne kawai. Al-mu'adi li shari'ati, wato mai makami ne, mayaƙi, yana da training sosai na harshen larabcin, amma ina yasa ne zo yana fagan-fagantinsa da an ji sai shi wani ayi shirman wofi yake. Yanzu wannan wani bature ko na Amerika ne yake sukan ayoyin mirasi, sai kaga kallon sa kurin ake. In ka kalli Qur'ani, ka kalli bayanin da ya ce ga usul na abin na maganar gadan nawa ne? Ai shida ne ko usul. Al'asal al'awwalu shine an-nisfu, ya faɗi nisfi. Sai kuma al'asal sani shine ar-rubu'u. Al'asal salis shine as-sumunu. Sannan al'asal rabi'u ko shine sulusan. Sai kuma sulusi, sai kuma sudusi. Su ne duk ƙur'ani ya faɗa, duk abin da za a yi a duniya na gado a wannan ne. Kuma a cikin wa'annan ayoyin ya fidda ta'asibi, ya fidda farda, fardu. Duk wanda bai san wato alhajabu, alhajibu min almahajubi ba, bai san fardu da kuma asibci ba, to la yajuzu lahu an yuftiya fil fara'id, amma zai sa baki a cikin gado ba, to bai sani ba. Sannan a zo a ce shi nisfu shine al-asl al-awwalu, nasibu man, mutum nawa ne? Sai ka san su, mutum nawa ne suke samun nisfi, mutum nawa ne a magada suke samun sulusani, mutum nawa ne suke samun sulusi, mutum nawa ne suke samun sudusi, mutum nawa ne suke samun sulusani.
Duk sai an fidda su daki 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 daki. Sannan ya ake hajabi da naƙadi, hajabu isqadin da hajabu naqalin. To duk iya wannan ayoyi ne ka ga yadda aka dinga yi, inda za ka ga inda ake aulu, ka ga mas'ala garrawiya, ka zo ka ga mas'ala himariya. To kaga iya wa'annan ayoyi, kuma shi da bai san me ake ba sai ɗauka shiriri ta ce wai zai suka, sai ina kai isa ka tinkari wannan abun kai kwai irin ma na kadangarwa. In katon dutse falala ya faɗo masa ko gan sama a yi, in shi ya faɗo dutse shi kenan. Ƙur'ani dutse, duk wanda ya karo da shi shi zai faɗi. Amin. Sai an nutsu mana. In ka kalli ayar kalala sai ga masu abin nan ɗinta tana ta rikicewa mutane. In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'un fi sudus. Ya zo kuma can ƙarshen sura, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun. Ko? Sai ce fala halis. Sai ce wa yarisuha. Ya faɗi ta ga nata da farilla shi ko da ta'asibi. Duk ya dinga wato kaga wanda bai gane ba sai ya kasa dai gane wayancan da ya ce li kulli wahidin minhum wasudusu in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'un fi sulusi, me bambancin su da wayannan? Ka gani? To a nan mutane suke samun matsala. Kaga waccan ta tsakiyar tana magana ne akan yan uwa li ummai wanda uwa ɗaya suka hada da mai gado da wanda ya mutu din. To wannan shine in mutum ɗaya ne sai a bashi 1 bisa 6. In kuma sun wuce ɗaya, shi kuma a rabon gado jam'i ba irin ba uku ba ne a gado. A ilimin rabon gado ba a cewa sai mutum sun kai uku. Daga an samu mutum biyu shi a rabon gado jam'i ne. Saboda haka hukuncin jama'a za a ba su, shuraka'un fi sulusi. Kaga yan uwa uwa ɗaya kenan furin su ake ba wannan. To ana kaga aka samu mas'ala himariya, sai na Usman Umar yayi istihsan. Mas'ala istihsan ne a ciki. Aka zo aka yi mutuwa, aka zo aka raba, ga miji ya sami nasa kasan nisifi, sannan ga uwa ta samu sudisi, ga 'yan uwa lu'umai sun sami sulusi. Sai zama a cikin kashi shida lissafi ya tafi ba ko ɗaya. Asibai ba su da ko zare. Sai suka ce sai na Umar radiyallahu anhu har ba abu na himara. Kaddara ba haifin mu ba jaki ne ba shi, alasna min ummin wahida, ba uwan mu ɗaya ba, sai shi kenan ku haɗu wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ku haɗu da uwan uwa wanda kuke uwa ɗaya, a ba ku wannan rabon ku raba. In ba haka ba ko zare ba za su samu ba. Ita ce mas'ala himariya, ita ce mushtaraka fil irs. To shine Qur'ani ba wasa ba ne ba. Ha, Allah ya hore mana saninsa, hore mana saninsa.